To Aisha, sai kin zo da Allah ki zo da wuri saboda mu je mu dawo da wuri.
Zara, da wa kike waya ne?
Dole sai ka san da wacce nake waya da ita?
To in ban da abin ki Zara, ni a matsayina na mijinki, dan na tambaye ki da wa kike waya, ina ganin iko na ya kai haka, ko ba haka ba?
A'a ba. Ai ban sani ba, shugaban masu iko.
Haba, haba Zara, kada ki manta fa ni ne sanin ki wanda kika yi min alƙawari za mu zauna zama na amana, babu tashin hankali, babu faɗa.
Cewa za ka yi, kai ne Salim Juya. Da haka ka gani ban yi alkawarin zama da Juya ba.
Ni kika kira juya? Ni kika kira juya? Ni sai ki gaya wani magana, ki dinga tausasa bakin ki. Ki tausa kalaman da za ki dinga gaya min. In ba haka ba sai kin fuskanci ɓacin rai wanda ya fi wannan.
Wai ke me yake damun ki ne?
Ba abin da yake damuna, Umma.
Ba abin da yake damun ki? Me yake damun ki? Kin ki ki faɗa min, kin ɓoye. Kina da wacce tafi ni ne da za ki faɗa mata abin da yake damun ki? To ki faɗa min me yake damun ki.
Kuma dama ba wani abu ne, zancen haihuwar nan ne Umma, har yanzu shiru. Umma, dubu fa yanzu wajen shekara ɗaya fa da wani abu. Amma har yanzu Umma babu ko da kwatan wata babu. Umma. Kuma shi idan ni mishi magana sai ya ce min wai mu bari, ai komai na Allah ne. Shi Allah cewa idan ka tashi ka nema sai ya baka, Umma. Amma shi ya ƙi yadda. Ya yake so in yi?
Allah da ya ce ka tashi in taimake ka, ai haƙuri shine babban jagora. Duk abin da zaki nema wajen Allah, in ba za ki haƙuri ba, ba ku za ki same shi ba. Ana yi wa Allah dole ne? Eh? To in ku har kin san haka, menene naki na damuwa da gaggawa? Ki daina gaggawa, ki daina gaggawa. Komai ɗan haƙuri ne. Inda kin faɗa min wannan ce matsalar da take damun ki tuntuni, da ba a yi ƙoƙarin neman mafita ba, an nemi maganin abu? Eh? Ki kwantar da hankalinki yanzu, ni duk inda zan shiga in fita, insha Allah. Daga masu magani na gargajiya zuwa gun malamai, insha Allah zan shiga, zan fita, zan nemo miki. In Allah ya sa aka dace.